Mba.
Kabiru, ai wannan harkar da kake gani, in har ka riga ka ɗaga ƙafa ka shigo, to ko ka ci ne ko a cinye ka.
Abin bai daɗi ba.
Ko ka ba da mahaifiyarka, ko ka ba da kai kanka.
Darasi, darasi, darasi.
Me kake so maka yanzu?
Ina so a yi mai magana ne domin in ji dalilin abin da ya sa ya kore ta.
Magana dai ba zan mishi ba. Duk abin da ɗana ya yi, yayi daidai.
Har da dukan yattawa da yake nan?
Ƙwarai kuwa. Shi talaka bai jin magana sai ka buge shi. Ɗana Shehu Hoto ya fi kowane ɗa a garin nan. Abin alfahari ne a cikin haɗa halaka da Shehu Maliya. Ko ba komai ko kuka yi riba. Hannun da ya ba da kyautan fure, ko bai tafi da komai ba, zai tafi da ƙanshinsa.
Wato yanzu dukan yattawa da ya ci banza kenan?
Ko kuma ce ta ci banza ba? Kafi ya ka shigo min ba sallama?
Alhaji, ba lafiya, ba lafiya.
To me ya faru? Yan fashi ne ko kidnappers ne suka shigo hotel ɗin nan?
Ba kidnappers ba ne, ba yan sanda ba ne, ba barayi ba. Yaron ka Hutu shi ne na gan shi da wata yarinya, yanzu ya shigo hotel ɗin. Kuma wani abin mamaki shine ɗakin da ya kama dab da naka.
Kana nufin cikin hotel ɗin nan?
Yana nan cikin hotel ɗin nan. Ɗanka kuma. Alhaji, ka fita. Yana nan kusa ba.
Alhaji, ina kuma za ka je?
Kai ana ga yaƙi.
Ina yarinya na take? Ba kiran ki nake yi ba. Na gaji da zaman ki a gidan nan. Ki koma gidan mijinki. Domin ban rasa yadda akuya ta dawo daga baya tana cinye min danga ba. Ki koma gidan mijinki. Dama ke kika zaɓo shi, ba mu muka zaɓo miki shi. Ko kukan jini zaki sai dai ki rasa wanda zai kawo mana sai ɗan iska, ɗan matsiyata wanda ba su san darajar ɗan adam ba.
Amma baban baby.
Ki mun shiru, bakin ku ɗaya. Tsuntsun da ya ja ruwa a shi ruwa kan daka. Don haka zan sake fita, kar in dawo in same ki, koma gidan miji.
You are under arrest.